Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Allah ya sa, dan masu aikin nan munafukai ne. Farkon zuwa su yi ta sunne kai tamkar mutanen arziki. Amma da sun sha jar miya idonsu ya buɗe sai raini wallahi Momsi. Babbar budurwar ce mai maganar a kuɓule. Tana kaiwa aya sauran yaran suka kwashe da dariya. Wadda ta buɗe musu ƙofa ta ce, "Kai Anty Umayya." Dariya ta ɗan yi ita ma sannan ta taɓe baki. Hajiya Jamila ta katse zancen yaran da faɗin, "Ki kama kanki. Ko jaririn gidan nan abin girmamawa ne. Kar ki ga kin girmi wasu a ciki ki ce za ki taka su. Neman arziki kika zo yi a gidansu. Babu talakan da zai zo ya ƙuntata min yara. Kalli abin da zan nuna miki. Idon Ummu cike da ƙwalla ta ɗago ta kalli Hajiya Jamila da ta fara nuna yaran da ɗan yatsa tana faɗar sunayensu. Wannan sunanta Umayya, wannan Anisa, wannan Bassam, wannan Buhayya. Ya rage naki ki kira sunansu gatsal. Ke za ki sha wahala a wajensu. Kai kawai Ummu ta jinjina mata ta maida kanta ƙasa don ta lura wannan gidan ba su san daraja da ƙimar ɗan adam ba. Kuma ba wani abu ke ruɗar tunaninsu ba sai dukiyar da Allah ya azurta su da ita. Bayan Rahina ta wuce ta bar Ummu aka kira wata mai aikin mai suna Halima, ita ma babbar mace ce. Amma yanda yaran ke mata magana babu girmamawa ya ba ma Ummu mamaki da tsoro. Ita aka ce ta je da Ummu sashinsu. Tashi Ummu Kulsum ta yi ta bi ta sashin masu aikin da ke can baya. Halima ta nuna ma Ummu ɗakin da za ta zauna ita kaɗai, sai dai ba za ta iya ba, tana jin tsoro. Don haka ta ce, "Baba, don Allah idan babu damuwa ki haɗa ni da wani. Wallahi tsoro nake ji kwana ni kaɗai." Murmushi Halima ta yi ta ce, "To ‘yar nan, idan babu damuwa ki dawo ɗakina. Dama na baki ɗakin ne don kar na shiga haƙƙinki." A ranar dai Ummu bata fara aiki ba sai washegari da safe. Suna yin sallar asuba Halima ta ce su je. Mamaki ne ya kama Ummu ta ce, "Baba, ina za mu je da farar safiyar nan?" Dariya Halima ta yi tana gyara ɗaurin ɗankwalinta, Ummu Kulsum kenan. An yi zancen hutu kuma ya ƙare daga gare ki, ko da yake ke aikin ki ma da sauƙi. Ɗakin su Bassam ne ma da ke zuwa makaranta kaɗai za ki gyara da sassafe. Shi ma ya gama bana, sai Buhayya kawai, amma dole ne ki je ki gyara falon sama da na Hajiya da na Alhaji da wuri kafin su fito. Ummu Kulsum bata ja zancen ba ta miƙe suka tafi tana mai tausayin talaka a ranta. Tunda ta hau sama ta kuma jinjina arziki na mutanen gidan, ita dai tana aiki kamar yadda Halima ta nuna mata. Zuciyarta na santi. Tsaf ta gyara falon komi ta koma na Hajiya. Ta gyara sannan na Alhaji shi ma, duk da ta ma lura baya gidan. Bayan ta kammala ta sako ta iske Ladi ta gyara na ƙasa tsaf ita ma. Bata zauna ba ta je can baya inda Halima ta ce za ta same ta. Wanke-wanke ta iske ta tana yi, ta zauna tana taya ta. Duk da Haliman ta ce ta bar shi. Bayan jama'ar gidan sun tashi ne Ummu ta bi ɗakunansu na barci tana gyarawa. Ta dai gurzu da aiki kam, don duk inda suka so yar da kaya suke yi. Ita dai ta kammala a gajiye ta lallaɓa sashinsu na masu aiki ta je ta ɗan kwanta ta huta tunda ta karya. Dama ita da Halima. Wannan shi ne tushen fara aikatau ɗin Ummu Kulsum a gidan Alhaji Mahmud Usman Ajuwa. Ɗan matsaloli kam tana fuskantar su bila adadin, da gaske halayyar mutanen gidan ba sa ƙaunar talaka ya raɓe su, ko da ‘'yan uwansu ne na jini kuwa. Ta sha ganin baƙi sun zo daga can garin Ajuwa, tushen mai gidan, a wulaƙanta su idan baya nan. Amma idan yana gida za a saka ‘'yan aiki su tarbe su, sannan shi kam zai tarbe su da musu lale marhaban cikin mutunci. Ko kaɗan ba shi da damuwa, abin da kawai ta lura da shi bai da sakin fuska, koyaushe fuskarsa a tamke shi ma. Rana ɗai-ɗai ce za ka ce fuskarsa da fara'a, sai kuma idan ‘yan uwansa sun kawo masa ziyara. Ko da yake ita Ummu ma bai fi sau uku zuwa huɗu ta taɓa ganinsa ido da ido ba, shi ma ba wani kallonsa take iya yi ba sosai. Matarsa kuwa da ‘ya'yansa ko kaɗan ba sa haɗa sabgarsu da wanda bai da shi. Don tsantsar wulaƙanci suna ganin su a ma'aikatan gidan. ‘Yar ƙaramar su ma Buhayya da Ummu ta girme ta sosai, ba ta ɗaga wa ma'aikatan gidan ƙafa ko kaɗan. Komai tsufanka kai mata kuskure za ta iya danƙara maka zagi. In ma ta kama da mari.
Fuskarka ta sha yatsu kuwa. In har ka ga gidan ya nutsu, masu aiki sun sami 'yancin kansu, to Alhaji Mahmud. Sai kuma sauran 'yan aikin sun ce akwai ɗansu na biyu a gidan da suke kira Ya Aman. Shi ma yaran gidan na mugun tsoronsa, hatta da Amir wanda ke bi masa a cikin maza shakkarsa yake, kuma Hajiya Jamila na masifar son sa. Ita dai Ummu tun da ta zo gidan bata taɓa ganin sa ba, don an ce soja ne. Ya gaji aikin babansa ne, yanzu haka yana zaune a garin Lagos. Dama tun fil azal ba a gidan ya taso ba. A hannun mahaifiyar Alhaji Mahmud ya tashi har ya girma. Bayan rasuwarta ne ya dawo gidan da zama. Amir ma ba wani zaman gidan yake ba sosai a farkon zuwanta. Sai cikin satin nan take ganin sa kullum-kullum. Sai kuma wata da suke kira Aunty Nurse, sunanta na gaskiya Jalila, ita ce ke bi ma wanda yake zaune a Lagos ɗin. Abin da Ummu ta gaza fahimta shine tana da aure ne ko kuwa ba ta da shi. Dan babba ce sosai, babu laifi za ta iya kai shekaru 30. Yau ma ta yi matuƙar nisa a tunaninta ta ji an shure ta da ƙafa. Firgi ta dawo hayyacinta. Amir da ke tsaye a kanta ya watsa mata harara. Ke don uwarki baki ji ana kiranki ba ne ba? Don Allah ka yi haƙuri yaya Amir, wallahi ban ji ba ne. Ya ja dogon tsaki yana wuce ta, ki je ki wanke min toilet, kuma ko da wasa kar hannunki ya kai kan wani abu nawa a ɗakin nan. Toilet kawai na ce ki wanke min. To yaya, ta faɗa a sanye tana miƙewa ta nufi sashen samarin gidan. Shi ko ko sauraron ta bai yi ba ya nufi motarsa. Iya tsaruwa ɗakin Amir ya tsaru, sai ƙamshin turarensa da ya shafa ke tashi. Kamar yadda ya sharɗanta mata, kullum iya toilet take wanke masa. Sai idan yana ɗaki ne ya tsaya a kanta ta yi masa gyaran ɗakin gaba ɗaya. Shi buƙatarsa shi ne kar ta taɓa masa duk abin da zai iya ci. A cewarsa ƙyanƙyaminta yake ji. A duk lokacin da ake jifanta da mugayen kalamai zuciyarta kan yi zafi da ɗaci. Har ma ta faki ido ta yi kuka da tausayin talaka bawan Allah. Tsaf ta wanke toilet ɗin yana sheƙi da ƙamshi, ta fito kenan ta ci karo da Bassam ya fito daga ɗakinsa. Daga shi sai gajeren wando da vest. Kallo ɗaya ta yi masa ta yi azamar janye idonta, duk da Bassam za su iya sa'anni da shi. Hakan bai hana ta rusunawa ta gaishe shi ba. Don haka dokar Hajiya Jamila take. Ta ce dole ne su girmama ko da jariri ne da ke gidan. Cikin ɗauke kai da shan ƙamshi Bassam ya ce, ke je ki ce ma Kuku a kawo min breakfast yanzun nan. Sannan ki dawo ki gyara min ɗakina. To, Ummu ta amsa masa kanta a ƙasa. Zuciyarta na ƙunar wannan ƙasƙancin. Kamar yadda ya umarce ta haka ta nufi kicin. Jude Kuku na ta aikin haɗa abincin rana da rera waƙarsa irin tasu ta coci. Yana ganin ta ya faɗaɗa murmushinsa da faɗin, Ummi Kusmu, kai ne? ‘Yar dariya dai saboda yadda yake faɗar sunanta, abin na matuƙar ba ta dariya. Har ta gaji ta gyara masa ma, ta gyara tsayuwarta tana faɗin, ni ce Oga Jude, sannu da aiki. Yau wanka Ummi Kusmu, me kike buƙata ne? Dama yaya Bassam ne ya ce na karɓa masa breakfast ɗinsa. Ki ce Oga Bassam an tashi, to ga shi a nan bayan ki, dama na haɗa ina shirin gama wannan aiki. Na Madam Buhayya ne. Cikin toshe baki Ummu Kulsum ta ce, Oga Jude, ba fa Buhayya, ba fa Buhaya ba, Buhayya. Dariya shi ma yana kai hannu zai taɓa ta, sai kuma ya saurin janyewa saboda kallon da ta watsa masa. Oh sorry, ina mantawa ne ba ka so. Bata ce masa uffam ba. Ta ɗauki breakfast ɗin Bassam ta fice. Yawu ya haɗiye yana binta da kallo har ta fice. Sosai Ummu Kulsum ke burge shi, sai dai tun a ranar farko da ta fara aiki ya taɓa ta ta taka masa birki da gargaɗi. Hakan ne ya sa shi shakkar ta. Ko ya kai hannu zai taɓa ta, da ya tuna sai ya janye yana ba ta haƙuri. Ummu Kulsum kam tana kai Bassam abincin ta shiga bedroom ɗinsa ta hau gyarawa. Ya tile uban kayansa a kan sofa. Kusan kullum sai ta yi bautar gyara masa durowa, amma hakan ba zai hana gobe idan ya tashi ɗaukar kaya ya watso su ƙasa gaba ɗaya ba, sai ka rantse makaho ne shi. Ranta duk a ɓace ga gajiya. Ta kammala tsaf ta fito falo ta iske shi yana waya cike da taɓarar shagwaɓa da ta zame musu jiki shi da Buhayya autar gidan. Ya Aman, please mana, wallahi ka tambayi Mamsima. Ƙit aka yanke wayar. Hakan ne ya saka shi wurgi da ita sai a goshin Ummu Kulsum da ke tsaye tana jiran ya kammala ta sanar masa ta gama gyarawa. Da azama ta dafe goshin saboda azabar zafin da ta ji. Cikin daka tsawa Bassam ya ce, dalla malama fitar min a nan banza 'yar matsiyata jinin talauci. Kin wani zauna kina sauraron wayar da nake yi. Jikin Ummu Kulsum na rawa ta fito, ga hawaye na kwarara a idonta, ga zugin da goshinta ke mata. Can bayan wasu flowers ta maƙale ta sha kukanta da tausayin kanta.
Yaron da za su iya shekaru ɗaya da shi ne yake bata. Yaron da za su iya shekaru ɗaya da shi ne yake maida ta tamkar wata 'yarsa ko ƙaramar ƙanwarsa Bahiyya. A kullum wasu masu kuɗin suna ƙara bambanta tazarar da ke tsakanin talaka da mai kuɗi. Sun manta da duk Allah ne ya halicce mu ya kuma bambanta mu ƙabila daban-daban, jinsi daban-daban, wani baya jin yaren wani. Sannan ya yi masu kuɗi a cikin talakawa, ya fidda talakawa a cikin masu arziki. Ba kuma don wani ya fi wani ya hakan ba, a'a, wannan buwayarsa ce da ikonsa. Sai dai hakan bai hana masu kuɗinmu riƙo da kalmar nan ta Malam Bahaushe ba, wato wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Bayan ta sha kukan da ta yi azamar share ƙwalla saboda kiran da Ladi ke ƙwala mata, ta san bai wuce a ce wata bautar ba. Haka suke wuni kullum a gidan tamkar 'ya'yan bayi. Washegari Basir ya samu Suhailat a school ya mata maganar aurensu. Shiru dai tana kallon sa da nazarin maganarsa kafin ta ɗan murmusa tana gyara zamanta. Love, me yasa kake buƙatar mu yi aure yanzu? Ka manta cewa yanzu ne zan je level 200 ma ni? Daddy na ba zai bari ba don kaf yaran gidanmu mata babu wanda ya taɓa aure daga digiri ma wallahi. Ni a yanda na tsara aurenmu sai na haɗa digiri ɗina ne time ɗin kai ma ka gama masters naka. Sai na sa Daddy ya sama maka aiki mu yi aure mu ci gaba da karatunmu. Basir ya haɗiye takaicin da ya tsaya masa a maƙoshi da ƙyar yana kallon Suhailat tamkar ya make ta. Duk kuɗin da ubanta ya tara ba za ta ma ce dadinta ya ba shi wani abu ba, sai dai ya nema masa aiki don raini. Da ƙyar ya danne zuciyarsa a fili ya ce, "Bara na fito miki a mutum to. Dad ɗina ne yake so na auri wata yarinya da tun muna ƙanana nake kulawa da ita da tausayinta. Shi kuma ashe duk zatonsa son ta nake yi, zancen da nake miki yanzun haka an tsaida mana ranar aure ni da ita." Wata zabura Suhailat ta yi tamkar Basir ya kai ƙarshen zancensa ta ce, "Love, kai kuma shi ne ka yarda ko me?" "No, ban ce miki na yarda ba, amma rashin yardar tawa shi ne aurena da ke. Don haka yaya kika gani, kin shirya zuwa ki ce ma iyayenki aure kike so ko kuwa na ma nawa iyayen biyayya bayan kin kammala karatun sai ki zo a ta biyu? Hannu ta yi saurin sakawa ta danne masa baki tana faɗin, "Allah ya kiyaye na zo ta biyu a gidanka wallahi." Zame hannun ta yi daga saman bakinsa yana murmushi da kallonta. "To sarkin kishi na ji. Yanzun na baki kwanaki 7 na ji ƙwaƙƙwarar amsa daga gare ki." Cikin tura masa baki gaba da kumbura fuska zancen kishiya da ya mata ta ce, "Na ji, zan je na faɗa." Ƙasaitaccen murmushi ya yi ya matsa da bakinsa kusa da nata yana faɗin, "Ko na ɗan sha bakin nan." Hararsa ta ɗan yi tana matsawa baya, "Love, na faɗa maka hakan ba zai taɓa faruwa ba har sai mun yi aure. Ni ba sauran 'yan matan yanzu ba ne masu ba ma samari jiki ana romancing nasu. Na fi son ka aure ni don Allah ba don sha'awa ba, don haka ka bar min zancen irin wannan ma mara ma'ana." "To ustaziya, na daina." Banza Suhaila ta yi masa don dama duk lokacin da ya nuna yana son taɓa jikinta ko kissing ɗinta tana nuna masa ɓacin ranta. Duk da ta taso gidan arziki hakan bai saka ta lalacewa ba. Don mahaifinsu tsaye suke a kansu wajen tarbiyyarsu, duk da kuwa ita kaɗai suka haifa. Su Amra da sauran mata biyun da daddynsu ya aurar duk 'ya'yan 'yan uwansa ne ya riƙe tun suna ƙananu. Amma su huɗu iyayensu suka haifa kacal, maza uku yayyenta sai ita auta kuma mace. Ganin ta hau sama ya shiga lallaɓa ta, don in bai wasa ba wannan fushin ta ta yin sa kenan. Dan kawai ya ce ya mata kiss. Shi ya sa wani lokacin sai ya yi ta ganin kamar ba ta waye ba. Bai bar ta ba sai da ya ga ta wuce sannan ya koma gidan su Najib. Yau ma tararwa ya yi Nihila zaune a harabar gidan tana jiransa. Kuma basarwa ya yi yana shaƙar iska da basarwa. Har ga Allah yarinyar ta haɗu ita ma kuma yana ɗan jin ta a ransa. Amma ba zai ɓata fuska ba yanzu sai nan gaba idan ya samu Suhailat a hannu sosai. Da ƙyar ya amsa sannun da ta yi masa ya wuce sashen Najib yana taku tamkar mai ƙyamar ƙasa. Tamkar idon Nihila zai faɗo ta bisa da kallo tana haɗiyar yawu da kuma tsarkake sunan Allah da ya yi wannan kyakkyawar halitta. Dan Basir ya wuce mijin Nobel komai. Ashe marubuta novels ba ƙarya suke ba, akwai kyawawa a cikin Hausawa. Ni dai na ce, Nihila aiki fa ya same ki ke kam. Kwanan Basir 3 a Zaria sannan ya shirya komawa Dilau ba don ya so ba, don kwata-kwata shi fa baya buƙatar zaman ƙauyen nan yanzu. Ko da ya huta babansa ya dawo gona ya iske ya dawo, faɗa ya yi ta masa, shi da ya ce zai zo yini shi ne har kwana 3.
Yanzu dan abin kunya gidan surukan ya je yi ta kwana kenan. Basir ya ce, Baba kenan, ai ban ma je ba, bare na ji kunyar. Amma a fili sai ya ce, Baba a yi haƙuri, mun yi kewar juna ne ni da Ummu Kulsum ɗin. To mara kunya na ji, cewar Baba. Dariya Basir yana gyara kishingiɗarsa a tabarma. Basir, ya kamata ka shirya gobe mu je gona ka taya ni da ƙarasa aikin girbin nan. Ka ga fa an ce masu jajayen shanun nan sun fara zuwa. A razane Basir ya kalli Baba mai magana yana tashi zaune sosai. Baba, gona fa ka ce? Eh, ita fa na ce, sai aka yi yaya? Babu komai Baba, amma wallahi ni na ma mance yanda ake riƙe fatanya balle laujen girbi. Ga lala Baba ya yi da baki yana kallon Basir. Bakinsa ma ya yi nauyi ya gaza furta komai. Sai innarsa ce ta samu ƙarfin halin faɗin. Baban Talatu, wallahi nan gaba idan muka yi sake, Basiru ta zai mu ba iyayensa ba ne ba. Halayyar da yaron nan ya aro ta fara bani tsoro ni kam. Yanzu ma Baba kasa cewa komai yayi, sai kallo da yake bin Inna da Basir da shi kawai. Ganin haka Basir ya ce, Inna, ni fa ban aro halin kowa ba. In dai aiki ne ina da kuɗi zan ɗauki masu yi na biya su. Ba na so Basiru, bar kuɗinka ka sha shayi da ƙwai da taliyar yara wato indomie, ka ji? Kamar kuwa ka san can ya fi kauri Baban Talatu. Dan tun da ya dawo gidan nan banda fura ban taɓa girka abinci ya ci ba. Da ka ce ga abinci zai ci ya ƙoshi, ina ta damuwa da ko bai da lafiya ne. Sai da ya yi tafiyar nan na je ɗakinsa zan ɗauko kwanon da ya sha fura na iske farantai da kofunan Idi mai shayi na bakin yara. Murmushi kawai Baba ya yi bai ce uffam ba ya miƙe, sai da ya doshi shiga bayi sannan ya ce, Allah ya shirye ka Basiru. Amin Baban Talatu. Basir kan bakinsa ya taɓe ya koma ya kwanta yana ci gaba da tattaɓa wayarsa da yake chatting da Suhailat. Dan ƙauyen Dilau ba su da matsalar network. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel.